Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya umarni da a sadar da zumunci da nagarta, kuma ya umarni da a kyautata a cikin dukkan abubuwan da za a yi. Ya ku yan uwa masu albarka, wannan huɗuba tamu ta yau takenta shine nagarta ko da'a ko kyautatawa ko biyayya kamar yadda ake faɗi zuwa ga iyaye, wanda kuma ita ce huɗuba ta 40 a jeren giyan huɗubobi akan wannan mimbari, wanda a yau muna 11 ne ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai da 13 ga watan 12 shekara ta 2024. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda shi ya umarni da asadar da zumunci, sannan ya umarni da a yi ayyukan nagarta bisa kyautatawa, ya yi hani akan duk abin da yake saɓan Allah ne da wuce iyaka. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da yabo a gare shi na shiryan da ya bamu na imani. Sannan ina mai tabbatar da babu abin bauta bisa cancanta face Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina mai shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ne kuma jakada ne na Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da dukkan wanda suka biyo bayan shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Allah Maɗaukakin sarki yana umurtar mu da cewa ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, wanda shine Annabi Adam. Daga wannan ran kuma ya halicce wato matarsa wanda ita ce Hawwa'u, kuma ya tada mazaje masu yawa da mata masu yawa daga gare su. Lallai ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku domin sa, kuma lallai ku ji tsoron yanke zumunci. Ya ku bayin Allah, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya karkatar da kowace rai ta zamto tana son wanda yake kyautatawa zuwa gare ta, kuma babu kyautatawa mafi girma, kuma babu kyautatawa mafi falala da daraja fiye da kyautatawan Allah subhanahu wata'ala da ya yi bawa. Baya gare shi kuma baka da kyautatawa ta biyu wanda take biyo bayan kyautatawan Allah kamar kyautatawan da iyaye suka yi maka a rayuwa. Allah subhanahu wata'ala ya ɗabi'antar da su akan su soka, ya ɗabi'antar da su akan su yi maka rahama, su ji ƙanka, su wahala saboda kai ka huta. So da yawa kakan samu su sun shiga cikin halin wahala saboda suna so kai ka huta. Sukan shiga halin hana idanuwansu bacci saboda kai ka samu ka rintsa ka samu hutu a rayuwanka. So da yawa iyaye sukan zauna da yunwa ba don komai ba sai don abin da suka haifa shi ya ƙoshi. So da yawa iyaye sukan zauna da ƙishin ruwa saboda kai ka zamto cikin walwala kana ƙoshe ba tare da ƙishi ya dame ka ba. Lallai shakka babu, ba za ka taɓa samun soyayya ta gaskiya irin soyayyan da aka yi maka tun daga birnin zuciya wanda take ɗauke da jin ƙai kamar irin soyayyan da iyaye suka yi maka ba a doron ƙasa. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya gwama, ya haɗa biyayya a gare shi da abin da ya shafi kuma kyautatawa da iyaye. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta ma bayi su tsarkake shi da bauta, su bi shi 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 kaɗai, sannan sai ya sa abu na biyu shine a kyautata zuwa ga iyaye. Allah Maɗaukakin sarki bai yi wannan bayani haka nan ba face sai dan ya nuna mana girman haƙƙin iyaye a kanmu, sannan kuma ya nuna mana girman falalan da ake samu idan an kyautata ma iyaye. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani cikin Suratin Nisa'i aya ta 36 yana cewa ku ba kuma ku bauta ma Allah, kada ku haɗa shi da kowa. Dangane da iyaye guda biyu kuwa, ku kyautata zuwa gare su. Sannan Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya yabi annabawan shi, amincin Allah ya tabbata a gare su, saboda irin kyautata wanda suke yi ga iyayensu. Daga cikin waɗannan annabawa akwai Annabi Yahaya, wanda Allah ya yabe shi ya ce lallai mai tsananin biyayya ne zuwa ga iyayen shi, kuma bai kasance mai girman kai a gare su ba kamar yadda bai kasance mai saɓan Allah ba. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya yabi Annabi Isa alaihi salam, ya ce shi ma Annabi Isa ya kasance barran bi walidati, ya ce ina da tsananin nagarta da ɗa'a da kyautatawa zuwa ga mahaifiyana, kuma da ɗai Allah bai sanya ni mai girman kai taɓaɓɓe marashi albarka ba ta hanyar saɓa ma iyaye. Wannan aya tana nuni da cewa duk wanda ke saɓa ma iyayensa, to haƙiƙa Allah ya kwashe albarka a cikin rayuwarsa. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Yana nufin neman umarni a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bashi dama ya tafi jihadi domin ɗaukaka kalman Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce da shi, shin mahaifiyarka tana nan a doron ƙasa a raye? Sai wannan mutum ya ce, ƙwarai, mahaifiyata tana raye. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka je ka lizimci ƙafafuwanta, ma'ana duk inda ta sa kafa kakka bari ta cutu, ka kai mata duk wani abu da zai amfane ta ba tare da cutar da ita ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa thammal janna, a can aljanna take, in ka kyautata zaka samu aljanna. Wannan hadisi ne wanda Malam Nasiruddin Albani ya inganta shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya turbutsa hancin shi, Allah ya turbutsa hancin shi, Allah ya tumurmusa harcin shi a gidan wuta. Sai sahabbai suka ce, wane ne wannan ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kake masa mummunan addu'a? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shine duk mutumin da ya haɗu da iyayen shi guda biyu, Allah ya sa ya zo duniya ya haɗu da iyayensa har iyayen nan suka tsufa, ko ya haɗu da ɗaya daga cikinsu ya rayu, ɗayansu yana raye, ko duka su biyun, amma bai tashi ya kyautata musu irin kyautata wanda zai sa ya shiga aljanna ba. Idan har ya kuskuren shiga wuta, to Allah ya ƙara turbutsa hancinsa a gidan wuta. Ya Allah kai mana tsari. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya ruwaito shi. Sannan kuma hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce, ya ce na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ni da kaina, na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani aiki ne ya fi soyuwa a wurin Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu aikin da Allah ya fi so kamar tsayi da sallah akan lokacinta. Sai ya ƙara tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam karo na biyu, ya ce sai kuma wani aiki? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kuma biyayya ga iyaye. Kun ga tambaya na farko an sauke mishi haƙƙin Allah, tambaya na biyu an sauke mai haƙƙin iyaye. Wannan yana nuni da cewa babu mutumin da ya fi girman haƙƙi akan musulmi kamar iyayen shi da suka haife shi. Sannan Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya ce, na ƙara tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya ta uku, sai kuma wani aiki ne Allah ya fi so ya fi daraja a wurin shi? Ya ce sai jihadi domin ɗaukaka kalman Allah. Imamul Bukhari da Imamu Muslim su suka ruwaito wannan hadisi. Wannan hadisi mai daraja yana nuna mana a sarari cewa lallai biyayya ga iyaye an gabatar da shi ma akan jihadi domin ɗaukaka kalman Allah, wanda dukkaninmu mun sani jihadi shine ƙololuwan wannan addini na musulunci. ‘Yan uwana a cikin imani, lallai iyaye guda biyun nan idan suka kasance musulmai, to biyayya a gare su wajibi ne, baka da zaɓi, matuƙar ba sun umarce ka da abin da yake saɓan Allah ba ne. Sannan kyautata musu abu ne wanda Allah ya fito fili ya nuna ba tare da an ɓoye komai ba. Sannan yi musu ɗa'a wani abu ne wanda Allah ya riga ya zartas a cikin Alƙur'ani, kuma babu mai tada hukuncin Allah. Amma idan iyaye sun kasance ba musulmai ba ne su biyun nan, to duk da haka fa tsuguna ba ta ƙare ba, za a kyautata zuwa gare su, za a zauna da su zaman lafiya a gidan duniya. Sannan duk abin da yake na al'ada ne na rayuwa wanda bai shafi addini ba, iyayen mutum ko ba musulmi ba ne wajibi ne ya yi musu. Ba su da lafiya, dan ba musulmai ba ne zai kai su asibiti. Ba su da wurin zama, an kore su gidan haya, zai nema musu kuɗi ya sama musu gidan haya. Ba su da tufafin da za su rufe tsaraicinsu, ko da coci suke zuwa za ka samu kuɗi ka saya musu tufafi. Abinda Allah ta'ala ya faɗa kenan. A sanda za ku yi hannun riga da su shine a lokacin da ya zamto sun umurce ka zuwa ga saɓon Allah. To a wannan lokaci Allah ya ce ba za a bi su ba. Ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tutihuma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Wannan yana nuni zuwa ga biyan su bashi na wani ɓangaren wahalan da suka yi a rayuwar mutum. Sannan kuma a ƙofa na biyu yana nuna mana cewa kiransu zuwa ga kyawun musulunci don su karɓi musuluncin su yi imani da shi. Wannan shine halin fa waɗanda suka kasance ba musulmai ba. Allah ya ce a tausaya musu, a taimaka musu, a zaman lafiya da su. To me kake tsammani ga iyayen da kuma musulmai ne? Hakika magabata na gari, ya ku ‘yan uwa, sun buga misali na yankan shakku kuma mai ban sha'awa akan kyawun darussan da za mu ɗauka dangane da abin da ya shafi kyautata ma iyaye. Daga cikin magabata akwai wanda ake kira da suna Iyas bin Muawiya. Lokacin da mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, sai aka ga ya fashe da kuka, ya yi kuka mai tsanani har sai da mutane suka tausaya mishi, suka ce da shi, me yasa ka kuka ya kai Iyas? Sai ya ce, ya kasance ina da ƙofofi ne na aljanna guda biyu a buɗe.
Wanda nake da daman shiga aljanna ta sanadiyansu, amma a yau gashi an rufe guda ɗaya, ita ce mahaifiyata wanda Allah ya ɗauki rayuwarta. Wani a cikin Albidaya wa Nihaya. Sannan Muhammad ibn al-Munkadir shi ma ɗaya ne daga cikin magabata nagari, ya kwana tare da shi da ɗan uwansa da ake ce da shi Umar. Shi wannan Umar ɗin ya kwana yana sallan dare, shi kuma Muhammad ibn al-Munkadir ya kwana ne yana matsa mahaifiyarsa kafa, yana goge mata kafa, yana lausasa kafan, kaman ka ce ya sa mata ruwan ɗumi, ya shafa mata mai, yana ɗan mata tausa saboda ta ji daɗin bacci, yana kuma ɗebe mata kewa, yana hira da ita, saboda idan mutum girma ya zo mishi yana buƙatan ɗebe kewa, kuma ba wanda ya dace da wannan idan ba ɗa na gari ba. Shine sai shi Muhammad ibn al-Munkadir tare da darajan shi a musulunci yake cewa ni kuma ban ga abin da ɗan uwana Umar ya yi na sallan dare ya fi abin da ni na yi daraja a wurin Allah ba. Kuma wannan gaskiya ne, saboda shi Umar ya yi sallah ne ya samu ladan sallah shi kaɗai, shi ko Muhammad ibn al-Munkadir ya yi ibadan biyayya ga iyaye, sannan mahaifiyan shi ta amfana. Da haka mutum biyu su amfana ya fi mutum ɗaya ya amfana. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa lallai biyayya ga iyaye fa baya ga lada a wurin Allah, dalili ne da ke sa Allah yalwata ma mutum arziki. Duk wanda ke so arzikin shi yalwata a duniya, to ya kyautata ma iyayen shi. Sannan yana sa mutum ya yi tsawon rai a duniya ba tare da ya mutu da wuri ba. Sannan yana sa mutum ya rabauta a gidan duniya. Sannan bugu da ƙari, biyayya ga iyaye yana sa mutum ya yi kyakkyawan ƙarshe, in an je lahira kuma Allah ya rabautar da shi da aljanna. Ina neman tsarin Allah daga shaiɗan jefaffe. Allah maɗaukakin sarki yake cewa lallai Ubangijinka ya zartas da cewa da ɗai kada a bauta ma wani idan ba Allah ba. Dangane da iyaye guda biyu kuwa, a kyautata musu. Idan ɗayansu ya yi tsawon rai har ka haɗu da shi a matsayin dattijo mahaifinka, ko duka su biyun Allah ya sa ka yi gamdakatar da suna raye, Allah ta'ala ya san za ka ga aikin rauni, za ka ga gajiyawa, za ka ga ɗawainiya, za ka ga abin da ranka baya so, amma kar ka manta su ma haka suka ɗauko ka. Sai Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, kada da ɗai ka gaya musu wata magana mara daɗi. Uffin shine kar su ji wani abu mafi ƙanƙantan kalmar da zai bakanta musu rai. Shine Bahaushe yake cewa, yake fassara shi da kalmar tir, karka ce da su tir a cikin rayuwanka. Sannan kuma kar kai musu tsawa, kar kai magana da mahaifinka kaman kana yi da sa'anka. Sannan in har ka tashi magana da su, Allah ta'ala ce ka gaya musu magana ne ta girmamawa. In za su yi maka so 100, to ka girmama su so 100 ko so 1000. Sannan Allah ta'ala ce ka sauke musu fuka-fukan rahama na ƙasƙanci, ka mai da kanka ba kowa ba, ka nuna iyayenka su ne masu daraja. Abin ban mamaki da takaici, a irin wannan zamani namu za ka ga wani haƙaryan iyaye yake yi, baya so a nuna mahaifinsa ma a ce shi ne mahaifinsa, baya so ya danganta kansa ga wanda ya haife shi, kamar yana ce ma Allah ya yi abin da bai dace ba. Subhanallah. Allah ta'ala ya ce ka shimfiɗa musu fuka-fukan rahama, idan kuma sun mutu duk da haka baka sauke haƙi ba, Allah ce qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kuma ka ce ya Ubangiji kai musu rahama kamar yadda suka yi min rahama ina ƙarami. Wani irin rahama suka yi maka lokacin da kake ƙarami? Ita ce rahamar da ba sa fatan ka mutu, suna fatan ka rayu ne. Ba sa fatan su fi ka, fata suke ka taso ka fi su a duniya. Duk iyaye za ka tadda haka suke da 'ya'yansu. To amma mu yanzu sai ka ji ana Allah ya raba da iyaye lafiya, wato kamar wani fatan masu su tafi sun tattara wurare kenan. Wannan kuskure ne ko shakka babu. Wannan aya da Allah subhanahu ta'ala ya ce qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kuma kai musu rahama kamar yadda suka ji kaina ina ƙarami. A wannan addu'an Nana Aisha radiyallahu anha ita ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so a duk cikin matansa gaba ɗaya. Sannan kuma ita ta tambaye shi idan ta ga daren Lailatul Qadari, daren Lailatul Qadari ita na daidai da watanni 1000 ko tafi watanni 1000, shekara 86 ko da ɗoriya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta tambaye ta ce wani me zan roki Allah a ranar Lailatul Qadari? Ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ta ce wannan nawa ne, tunda tana da tarbiyya sai ta ce iyaye na kuma me zan roƙa musu? Sai ce ki ce rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Ya ku bayin Allah, lallai iyaye suna da haƙoƙi masu girma a lokacin da suke raye da bayan mutuwansu. An karɓo hadisi daga Usaid bin Malik As-Sa'idi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wani lokaci muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwatsam sai ga wani mutum ya zo daga cikin Bani Salama, ƙabila ce. Ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin akwai abin da ya yi mani saura Wanda zan yi na nagarta da biyayya ga iyayena bayan sun mutu? Kamar yana nuna iyayensa sun rasu, akwai abin da zai iya yi musu lada ya je musu? Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, ka yi musu addu'a, ma'ana ka roƙa musu Allah ya ba su aljanna, sannan ka roƙa musu gafaran Allah ya yafa kurakuran da suka yi. Ya ce sannan ka zartar da duk alkawarin da ka san iyayenka sun yi. In ka san mahaifinka ya ce zan ma wani abu kaza in Allah ya sa na samu kaza, to kana samun dama kai maza maza ka yi wannan abun. Allah zai kai mishi lada kuma kai ma zai baka lada. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi sannan ka sadar da zumuncin da idan ba da su ba zumuncin bai saduwa. A rayuwanka za ka tar da akwai mutanen da a dangi kusan kowa sai ya ƙyale su, sai ga mahaifinka ne kadai motsi kaɗai ya ce a kira mishi wani a waya, ko a kai shi wurin wane, ko ɗauke ni a mota kai ni gidan wane, wanda kila kai inda bai kira sunan wane ba ma ka manta yana rayuwa a duniya. To da zaran mahaifi ya rasu, wajibi ne, tilas ne, baka da zaɓi, dole ka ci gaba da zumunci da wannan mutumin da yake zumunci da shi. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a nan, ya ce sannan ka mutunta abokansu, ka mutunta abokansu, ka girmama su, ka rinka ziyartar su, ka rinka musu kyauta daidai abin da zaka iya, ka rinka gaya musu magana mai daɗi, abin farin cikin su ka taya su farin ciki, abin bakin cikin su kai musu jaje. Ya ku bayan Allah, taƙaice yana daga cikin biyayya da haƙƙi na iyaye a roƙa musu Allah, a roƙa ma waɗannan iyaye alkhairin duniya da lahira, a girmama abokansu. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babansa kuma shine Umar bin Khattab, wanda duk mun san shi. Ya haɗu da wani mutum a hanya zai tafi Makka, shi Abdullahi dan Umar. A hanya sai ya haɗu da wani mutum balaraban ƙauye, ba ƙauye ne sosai a daji, kuma a hanya a daji ya haɗu da shi. Sai ya yi ma Abdullahi dan Umar sallama. Abdullahi bin Umar yana ɗaga kai ya ga wannan mutumi, sai kawai jama'a suka ga ya ɗauke shi akan abin hawansa, wanda shi Abdullahi dan Umar ɗin shine abin koyin dukkan wanda suke tare da shi a lokacin. Suka ga ya ɗauke shi akan abin hawansa, jakinsa da yake hawa, sannan kuma aka ga ya cire rawanin da ke kansa mai daraja ya naɗa ma wannan balaraban ƙauye, wanda wannan rawani ya ishe shi jari a irin rayuwar da yake ciki na ƙauye. Sai a Ibn Dinar da ya ga haka yi mamaki, sai suka ce ya Abdullahi dan Umar, Allah ya gyara al'amuranka, wannan fa balaraban ƙauye ne, ɗan taro da sisi kawai in ka ba su ma daɗi suke ji, dan in ka bashi ko da ɗan abu ka bashi kaɗan, ba sai ka bashi wannan rawani mai ɗan karen tsada ba. Sai Abdullahi dan Umar buɗan bakinsa yake cewa bari ku ji, lallai mahaifin wannan mutumi da kuka gana girmama ba fashi ba, mahaifinsa yana tsananin ƙaunar mahaifina Umar bin Khattab, shi ne nake kyautata mishi saboda abin da mahaifina yake da alaƙa da shi da mahaifinsa. Don girman Allah, so nawa ka ƙirga kayan da baka buƙata ka kai ƙauye ka raba ma wanda suke rayuwa da yagaggun kaya a cikin danginka? So nawa ka haƙura da wani jin daɗinka ka aika ma wani tsoho ko wasu 'yan uwanka da suke damina ta yanke, ka siya musu injin ɗin ban ruwa su yi ban ruwa a taki su samu abin da za su ci? So nawa ka siya buhun taki guda 10 ka tuna ka ce a kai makawunka wani, a kai maguggonka wance? So nawa kai tunanin cewa 10,000 jari ce ga mutumin ƙauye? So nawa ka cire 10,000, 100,000 ka ce a ɗauki mutum 10 dangin uwa, 10 dangin uba a ƙauye ka ce su yi jari da shi? Wallahi tallahi babu mamaki addu'an da za su yi maka da ita Allah zai yafe maka, ba da yawan ibadanka da kake jin kana yi ba. Saboda haka yan uwa, wannan haƙƙi ne mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga ciki ya nuna mana cewa in kai musu sadaka ma Allah madaukakin sarki yana kai musu ladan wannan sadaka din. Sannan daga cikin haƙƙin su, idan suka kira mutum ana so ya amsa kira ba tare da jinkiri ba. Wasu ma daga cikin malamai suna ganin cewa idan mutum yana sallan nafila sai mahaifiyarsa ko mahaifi ya kwala masa kira, to ya yanke sallan nafila ya amsa kiran mahaifinsa ya tafi, matuƙar ba sallan wajibi yake ba. Kuma suna da dalilai masu ƙarfi a shari'a da suke tabbatar da haka. Daga cikin haƙoƙi a ƙarshe shine ƙanƙan da kai zuwa gare su, ka yi mu'amala da su mu'amala mai taushi. Idan kana tafiya da shi ba zai iya sauri yadda kake yi ba. Da sanda yake kaman ka a guje yake tafiya, yanzu ba zai iya ba. Kar kai amfani da naka ƙarfin, kai auna da nashi ƙarfin domin a zauna lafiya. Sannan haka nan kar ka taɓa shiga gaban shi a magana, ka fara faɗi kafin shi ya faɗi. Ka faɗi ka ji ra'ayinsa, ka bari ya faɗi, sannan kai sai ka faɗi naka in kana ganin akwai gyara a wancan cikin girmamawa. In ya ɗauka shi kenan, in bai ɗauka ba ka roƙa masa Allah gyara, ka yi aibun da shi ya kamata a wurin Allah. Sannan haka nan shari'a ta umarce mu cewa kar mu tafiya a gaban iyayenmu. Kana tafiya suna gaba, suna baya kana gaba. An yarda ne kaɗai Ka yi tafiya a gabansu idan akwai cutar da za ka tunkuɗe musu, kamar za ka riƙe suka tsallakar da su rami, kamar kana tsoron za su iya zamewa an zubar da ruwa, wanda ya halasta ka shiga gaba ka sa musu, ka riƙe su yadda za su wuce. Haka nan wurin abinci, ba a so suna wuri ka fara cin abinci su ba su ci ba. Mun karanta hadisi da ko a nan wanda Allah ya ma wani mutum gafara saboda ya fara ciyar da iyayen shi kafin shi ya ci abinci. Ya Allah, ka ba mu dacewa cikin duk abin da muke faɗi. Sannan kuma a ƙarshe shine saukar da murya gare su. Idan ana magana da iyaye, ba a ɗaga musu murya. Idan suna magana akan yi ƙasa ne, ko faɗa suke shiru ake yi. Suna daga cikin mutum biyu waɗanda ko kuskure suka yi ba a musu gyara da faɗa da tsawa. Annabi Ibrahim alaihi salam, mahaifinsa gunki yake bauta ma, amma in ya zo magana da shi sai ya girmama shi, ya ce ya abati, ya girmama shi da kalma ta girmamawa. To yanzu kai ballantana mahaifinka da kai sa'a musulmi ne, kai ma an haife ka a musulunci, wannan shine mafi dacewa. Ya ku yan uwa, yana roƙo Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya taimake mu a kansa. Allah madaukakin sarki ya yafe mana baki ɗaya. Alhamdulillahi wahdahu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صلوا وسلموا وصلوا وسلموا رحمكم الله على نبيكم كما أمركم بذلك ربكم، فقال تعالى قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.